Sai na yi baƙi, yanzu na kai su babban gida, ba matsala. Fitsarin raƙumi in ka samu a nono, ka haɗa da nonon raƙumi, kana so ya wanke ma ciki da zuciya, ulcer, ciwon su, basir, hawan jini, kai ko hepatitis ne da kai. In kana shan fitsarin raƙumi kowane sati ka sha a kwana 3, sati nan ya wuce ka sha wata ɗaya kawai, ka je kai test babu. Ciwon ƙoda in yana damun ka, in kana shan fitsarin raƙumi kamar daidai wannan finjal da finjal na shan shayi, ga finjal, za ka haɗa da nonon raƙumi kullum ka sha finjal ɗaya in ka karya, za ka ga abin mamaki. Mutane suna cewa babu maganin S, gaskiyansu ne, saboda abu mai garkuwa da jiki, abu mai garkuwa da jikin mutum, abubuwan da suke sarrafa ruwan jikinka ko jinin jikinka, ko in ka ci abinci, abincin ya juye da wuri, ƙarfin su ne yake kashe su, ne ba su da ƙarfi, su kuma ba su aiki a jikinka, abin zai ringa taruwa tukuna yayi. To in abun ya taru shine ke kawo cuta. Ko ciwon kan da kake ganin jini ya taru a ciki shine zai ciwo. In zuciyanka yana ma ciwo sosai, jini ne ke taru, ko kuma akwai hanyar jinin da ya toshe. Ciwon hanta akwai hanyar da yake toshewa. In kai ciwon ido yanzu akwai hanyar da ya toshe, abun da ya kamata ya zo wurin bai zo ba, shine yake sa ciwo. Ka tambayi wanda sun sani, sun sani. To wannan abun ba zai samu yayi aikin dama ba, ciwo ƙarfinsa yake kashe, kuma jinin ka ɗin da ya kamata ya kasance yana da kyau zai gurɓata jinin mutum. Shi sa ake cewa S bai da magani gaskiya ne, saboda warkewan shi yana bada wahala. Ba za ka samu mutum ɗaya wanda tabbas yana da maganin garanti ake yi a wurin shi ba, sai dai ringa haɗa maka. In Allah ya haɗa shi da mustajabi ya yi. Fitsarin raƙumi. Nan gaba zan zo bayar da amfanin gashin gelan raƙumi in an maka sihiri. In ka yi amfani da wannan gashin, tabbas in ka yi amfani da gashin wanda ya maka roƙon Allah, hannunsa zai yi ciwo, hannun malamin da ya rubuta mai abun zai yi ciwo. Shi kan babu shi babu yi wa mutum mugunta har abada. Zaka ga wani lokaci ka ga mutum hannun shi ya kumbura kawai, a kasa san me ya yi, shi ya san me ya yi. Da gelar raƙumi ake. Ina so in zo in bayar nan gaba insha Allah. Mutane ina magana ina ƙorafi akan fa'idojin da waɗansu suke bayarwa bai dace ba, ba ku fahimta ba, ku fahimta, ina so ku fahimta. Na bayar ne kar a cutar da mutane. Kar ka bayar da abin da baka sani ba, ka zo kai ƙarya ka ɓata kanka, ka ɓata rawanka da tsalle.